Wannan haraji yanzu da zai shigar da mu cikin tsanani ba wai daga Allah ba ne, shugabanninmu ne suka ɗora mana. Nufin Allah kowane ɗan adam ya rayu ne cikin walwala ta yadda zai bauta masa. Waɗanda suke amfani da POS, banki, biyan kuɗin lantarki, duk waɗannan ƙarshen Januwari za su fara ganin effect na wannan haraji.
Magana.
To masu kallon mu, muna tare da Barista Alzubair Abubakar. Barista.
Barka da rana, an wuni lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Sande.
Ya jama'a, ya ƙoƙari kuma?
Mun gode Allah.
To masha Allah. To yau za mu duba abin da ya shafi maganar da aka jima daga shekarar da ta gabata zuwa wannan shekarar, kusan magana ɗaya zaka ji ake ta yi na abin da ya shafi haraji.
Ka san dama harkar harajin ta zo da ɗan tangarɗa. Da farko dokokin da aka kai ma shugaban ƙasa ya sa hannu, an ɗan samu sauyi daga ɓangarensa. Har majalisa ta ɗan yi tababa, amma kuma daga baya aka ce an regazette, an sake passing National Assembly, an dawo musu da shi, sun sake duba sun maida ma shugaban ƙasa. Amma abin da ya tabbata dai shine wanda shugaban ƙasa ya yi gyara, wanda ba shi majalisa suka yi ba, shi aka gazetting. Kuma shugaban ƙasan daga inda yake a ƙasar waje ranar 1 ga wata ya ce wannan dokan tunda an sa hannu a kanta za ta ci gaba da aiki. Don haka dokar da take aiki ita ce wancan doka da shugaban ƙasa ya yi ƙari ya kuma sa hannu a kai. To wanda kuma aka bayyana yana da bambanci da wancan wanda aka sa hannu. Amma wanda majalisa ta yi ba shi ake amfani da shi ba. Nan ne aka samu ruɗani cikin mutane cewar a cikin dokokin biyu wanne ne ke aiki. Tunda wanda majalisa suka yi kamar an yi adalci ma mutane, wanda kuma shugaban ƙasa ya yi ƙari kamar ya tsawwala ta yadda mutane za su samu takura. To amma abin da ke faruwa shine wannan doka ta haraji wanda ta fara aiki, aikinta ba za a ma gano shi ba sai ma'aikatan gwamnati in sun karɓi kuɗinsu na wannan watan ɗaya da muke ciki.
Wannan watan Janairun da muke ciki.
Eh, Janairu. Don su ne abin zai fara shafa. Da waɗanda ake kiransu organized private sector. Ma'aikata da suke bin matakin biyan kuɗi na albashi wanda shine mafi karanci naira saba'in da 73,000 ko wanda gwamnati ta ayyana.
70,000.
To waɗanda suke biya a wannan matakin a organized private sector da kuma ma'aikatan gwamnati su ne za su fara ganin wannan illa ko alfanu na haraji.
Da su za a fara kenan.
Amma zai zama illa ne saboda an ƙaƙaba harajin ta yadda mutane za su ɗan samu takura a tattalinsu na arziki. Amma waɗanda suke kasuwanci mutanen gari, akwai yawan kuɗin da aka ayyana da in sai mutum ya kai wannan matakin sannan ne za a fara ciro mashi haraji daga cikin kuɗinsa. Na biyu kuma ko na uku ko waɗanda suke amfani da harkar fidda kuɗi ta hanyar na'ura.
Kamar masu POS kenan.
POS, banki, biyan kuɗin lantarki, yawwa, duk waɗannan yanzu za su fara ganin Daga Januwari, ƙarshen Januwari za su fara ganin effect na wannan haraji.
Da biyan kuɗin ruwa. Wato zai fara aiki, su gani.
Saboda za a fara Eh, za a fara aiki akan wannan. In ka lura yanzu kamar kuɗin wuta, akwai tun ma ba a kai ga ƙarshen wata ba. Yawanci za su tabbatar da cewar in suka biya kuɗin wuta, waɗanda suke biyan 1000 ta hanyar waya, yanzu ko ka biya 1000 sai ka ga bai shiga ba.
To.
In ka ƙara ya zama 2000 sai ka ga abin bai shiga ba.
Ba zai je ba ko
To da farko wasu suna ɗaukawa kamar network ne. To a ƙarshe za ka je kamfanin lantarki ne da ke unguwanku, sai su ce maka ai kuɗinka ba zai shiga ba sai ka biya ₦10,000. Shi ne matakin farko. Ko sai ka biya ₦7,000.
To.
Ko sai ka sa ₦9,000. Musamman ban sani ba ko a inda kake an fara maida mita kan pole. Ko ka
Akwai gurare da na ga ana ta maida mita a saman pole.
To wanda duk aka maida musu mita a kan pole, in za su biya yau ɗin nan, kaga ba ƙarshen wata ba ne, amma za a ce musu lallai kamun kuɗin ku ya shiga, wannan kuɗin da kake sawa ba wannan katin da wannan mita da aka baka ba zai ɗauki wannan kuɗin ba. Za ka fara biya ne daga ₦7,000 ko 10,000 ko 9,000, za su dai faɗa maka abin da za ka biya.
To kaga da ka saba sawa ne a 1,000 ko 2,000, yanzu ba zai yiwu ba. To waɗannan abubuwan duka za a gansu ne a electronic, harkan bankuna. Shi ma POS ɗin ban ce sun fara cajin ba, amma cajin zai riƙa zuwa yanzu. Transaction na banki a electronic Eh, ba wai sa kuɗi ba, ba ajiya ba.
Wato hada-hadar da za a yi.
Don ajiyan banki ma sai ya kai wani mataki sannan ne za a ciri kuɗi.
Akwai adadin kuɗin da sai ya kai.
Sai ya kai. Amma yau da gobe wajen hulɗa da na'ura na ciran kuɗi ko tura kuɗi ko menene, duk waɗannan za su fara aiki. Kuma kuskure ne da wasu suka yi ta rubutu cewar in za ka tura kuɗi ka faɗi dalilin da za ka tura kuɗi, ko in za ka ciri kuɗi, ko in kuɗi zai zo maka, duk wannan ba zai yi aiki ba.
Na ga wani ya rubuta kuɗin sadaki ne fa, wani ya sa na mara lafiya ne fa.
To Yawwa, to duk waɗannan ba za su yi aiki ba muddin abin a electronic yake. Za a
Ko ka rubuta wannan ko baka rubuta ba bai
ba ma amfanin rubutawa, saboda shi ba zai amfani ba. Sun tabbatar da cewar wannan ba dalili ba ne. Kawai abin da ake magana turawa, karɓowa, wannan hulɗar wannan hulɗar hada-hada da ake na kuɗi, na shiga da fice ɗin nan, to shi dole zai aiki a kai.
Hada-hadar da ake
So harajin zai ɗan kawo takura ma 'yan ƙasa, saboda da farko kaga mafi yawan 'yan Najeriya talakawa ne. To a tsarin haraji kuma ba a so ba a ce mutumin da bai iya cin abinci ba a ce kuma ya biya haraji. To amma mu kaga tsarin da za a samu kenan. Tunda zai yi wuya yau a samu wanda ba zai yi hulɗa da POS ba. Zai yi wuya a samu wanda, ko da yake suna da yawa dai har yanzu, waɗanda ba sa hulɗa da lantarki. Amma yawancin waɗanda suke zama a garuruwa da birane, abu ne mawuyaci mutum ya ce baya hulɗa da lantarki. Abu ne mawuyaci ya ce ba zai tura kuɗi ba. Abu ne mawuyaci mutum ya ce ba ruwan shi da banki. Abu ne mawuyaci in ba mutum yana can karkara ne sosai ba. Don haka za mu ga cewar abin zai takura mana, za mu ɗan shiga matsala kuma, amma abin da gwamnatinmu ta zaɓan mana kenan.
To amma da ƙarshe akwai hanyar da za a bi koko a samu sauƙin wannan abin?
To ka san 'yan Najeriya muna da wata irin ɗabi'a. Da muna da ɗabi'u masu kyau, da za mu iya gyaran ƙasanmu ta hanyar yunƙuri da kuma yekuwa. Amma ɗan Najeriya in aka matsa mashi sai ya adjusting. Ka gane? Sai ya adjusting.
Shi ma sai ya ɗan matsa kenan.
Sai ya ɗan matsa ta yadda shi zai takura kanshi ba tare da wanda ya matsa mashi ma ya ji wani abu ba.
Wancan kuma
Ka gane ko? Ka ga kamar shekarar bara da aka shiga wata yunwa, wallahi hankalina ya tashi. Saboda yadda na ga mutane ke rayuwa, sai abin ya bani tsoro. Na ce anya za mu surviving ko wannan rayuwar? Yana tsoro sosai ke kama ni lokacin. Amma sai na ga waɗanda suke da ɗan hali ma sai su yi lunch da yawa. Shi lunch Eh, abincin rana.
Abincin rana.
In suka yi abincin ranan da shi kuma za a rage sai a ci da daddare ba tare da an ci abinci ba. Kaga an adjusting. Maimakon mu yi yekuwa ga gwamnatinmu cewar muna fama da yunwa. Waɗanda ba su da abincin sai suka haƙura da yunwansu. Sai mutum ya fita da safe ya je ya bara ko roƙo. In ya samu kuɗi kamar ₦200 ko 250, sai ya sayi kokon 150, ya sayi ƙosan 100, sai ya kai ma iyalansa. Shi sai ya fita ya ci gaba da nema. A ina zai ci, a ina zai samu bai sani ba. Mutane kuma sai suka danganta irin waɗannan abubuwan da ƙaddara. Ba ƙaddara ba ne. Wannan yunwa da aka sa mana, ba Allah ne ya sauko da yunwan ba. Shugabanninmu suka ƙaƙaba mana kuma da gangan. Don Najeriya bai kai a ce ana yunwa ba. Wannan haraji yanzu da zai shigar da mu cikin tsanani ba wai daga Allah ba ne. A'a, shugabanninmu ne suka ɗora mana. Ba nufin Allah ba kenan. Nufin Allah kowane ɗan adam ya rayu ne cikin walwala ta yadda zai bauta masa. Ba wai ba talaka ba ne a tsarin Allah, amma yadda mutane ke cikin tsanani da tasko a Najeriya ba manufan Allah ba kenan. Yanzu in shugaban ƙasanmu ya ce na janye wannan harajin, ba za ku biya haraji ba, sai rayuwarku ta inganta can gaba, Sannan ku biya. Menene laifi a ciki, tunda mu 'yan ƙasa ne? Menene jin daɗin shugaban ƙasan don ya ga ba ma cin abinci, ya ga muna rayuwa cikin dauɗa, ya ga muna rayuwa cikin tsanani? Me abin amfani a ciki? Bayan shi teburinsa duk abincin da kake nema akwai, kuma shi ma baya biyan harajin. Shi fa ba biyan harajin yake ba, gwamnoni ba za su biya ba, 'yan majalisa ba, kuma suke ma hada-hadan kuɗin, ka gani? Ba za su biya ba.
Wato ba dai kalmar nan ta da na gaba ake gane zurfin ruwa ke.
Ba za su biya ba, ba sa biya. Ka gani? Yanzu gwamnan Kaduna zai je Barau Dikko ne ka ce ya biya kuɗi? MD ɗin ma zai faɗa haka? Ba zai faɗa ba. Motoci, gwamna bai ma san yadda ake samun mota ba. Shi kawai a buɗe mashi ƙofa ne ya hau mota. Haka in zai hau jirgi. Ka gani? ‘Ya'yan shi bai san yadda ake biyan school fees ba. Gwamnati ta ɗauke ma wasunsu biyan school fees. Gwamnati ta ɗauke ma wasunsu harkar lafiya. To sai ka tambaye kanka, me yasa su suka zaɓa ma kansu na su takura ma mutanen da suke mulka? Wannan shine babban ayar tambaya. Don haka talakawan Najeriya, yana da kyau mu koyi yekuwa, mu koyi ƙorafi, mu koyi faɗa ma gwamnati da waɗanda suke kan hukuma cewar suna takura mana, su kawo mana sauƙi, su inganta rayuwarmu, su kyautata tsarin zamantakewa, mu ma mu rayu a duniya kamar wasu mutane. Don ibada ma mutum ba zai yi shi ba in yana fama da yunwa. Wallahi wani za ka ga kamar bai son sallan ne, ko kuma wani bai son zuwa church ne. Wallahi yunwa kawai ta ishi ta zaunar da mutum. Talauci kuma, talauci da ka gan shi, duk abin da kake tunani a duniya na ƙasƙanci, talauci zai iya sa mutum. To me zai sa shugabanni su mai da mutanensu haka? So akwai buƙatar National Assembly su kira wannan doka ta haraji, a yi amendment, su mai da abin ta fuska mai kyau, ta yadda talakawa za su samu sauƙi, yadda mutane za su samu walwala ba tare da an takura musu ba. A kuma inganta rayuwa ta hanyar samun tsaro, a inganta rayuwa ta hanyar zuwa gona, a samu rayuwa ta hanyar sauƙi wajen lantarki, don yanzu duniya na tafiya ne akan makamashi. Mutane don suna zama cikin duhu, meye murnan gwamna a ciki? Meye farin cikin gwamna don gidana ba wuta? Meye abin farin ciki ciki? Su inganta rayuwar mutane yadda mutane za su rayu kamar sauran mutanen da ke sassan duniya, cikin walwala, cikin ɗan farin ciki, ba wai su arzuta mutum ba. Arziki daga Allah ne, ba za su taɓa iya arzuta mu ba, sai abin da Allah ya ɗiban mana daga taskarsa. Amma su sauƙaƙa tun da hukunci a hannunsu yake.
Masha Allah. Barista, muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah shi ƙara taimako.
Allah kuma ya sa mu dace.
Na gode ƙwarai. Masha Allah.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraro, za ku iya aje ko tambayoyi ko ƙarin bayani ko kuma shawarwari a comment section. Muna godiya ƙwarai da gaske.